Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan Nijar baki ɗayan mu, kowa da kowa. To, kun san kwana biyu ba ku gane ni ba kuma ba ku ji labari na ba. Kuma ni babu wanda ya tuno ne ya ce wai bawan Allah ga shina ina. Ba ku ci ko an kame ni? Eh? Tunda 'yan lalafa ta ce suka wai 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 kame ni za a yi ko mene ne. To ni kamu, in dai kamu na na duniya gani ban tsoro kamu. Ni a kame ni, in dai a gyara ma ɗan Nijar na, ni a ɗauro ne ga rana, ni na raina ɗaure ni. Eh, ni abin da nake tsoro kamu na Allah, amma kamun ɗan mutum ni dai in dai ba gara na ga ɗauro ne ba, ni ban san yayi ba. Dan saboda yadda kake ɗan Nijar haka nake ɗan Nijar. To me kashi ne ga Nijar da zaka ga wai mutane wai wani ce a ana kame ka ana menene. To an faɗa musu gaskiya, in suna gyara su gyara, duka barayi na, duk barayi na, barayi na, in ba su yi ba muna faɗi. Eh, yaushe na mu da an ka hiddo ƙasashen waje mun zaka muna nema, mun zaka nan muna nema abin da mun ka ci, ana neman mu, ana kame, ana liƙe, ana neman kuɗi gare mu nan kuma a ce wai in mun yi magana ana son a gale mu. Wace irin buro ba ta wagga? Eh, mun yi magana, shugabanni kuna gyara ku gyara, in ba ku gyara na rantse da Allah wadda ba ku gyara mu ma haka za mu juya ba mu gyara. Eh, in kuna gyara ku gyara. Ɗiyan talaka sun garka ne, sun garka ne. Kullum sai ku zaka kuna faɗin wai an ci gaba Nijar, an ci gaba Nijar, wani ci gaba mu gani? Mu ba mu ga komai ba, tunda in mun gani, in mun ga ci gaba a ƙasa na za mu gani. Amma kun je bariki kun yi mata fancir, mu ɗiyan ƙauye na, ɗiyan talaka na, kun bar ƙauye ga ta nan buja buja, ba ruwan sha. Mu almuhimmin da yake ƙauye dai ai mana ruwan sha, ai mana wurin da muke zuwa mu aikin rani kawai. Ba ruwan mu da wani fencir na bariki can. Can ita ma bariki fancir ɗinta, mu ba abin da ya shahi mu da bariki. Mu ƙauye ta mun ka sani. Amma sai ga mai kuɗi ya zaka wai ɗan siyasa ya zaka wai dan ya biyo hanya ya zaka ya iske gebudu sun ruwa da hanya. Wai sai ya ce a mun ga cikin wahalar da kuke. To mun ga cikin wahalar da kuke, za mu yi muku hanya, za mu in hanya tai kai, to in kai muna hanya da mina za mu hauta. Da jakkai, mu jakkai na gare mu, da takalmi silifa. To sai mi? Burtukata mu mun ka sani. Eh? Da burtuka na mun ka sani. Kun zo Maraɗi kwalliya, Maraɗi kwalliya, ya mai mina na menene menene, kun zo kuna tai mana halba kokunan banza da to mu ba mu ji an ce ƙauye ƙauye sabuni ba. Ba mu ji an ce ƙauye sabuni, ko shi ɗaya ɗan sabuni ɗan kan sabuni da ke kare ɗan kyalle na atama kuna kama uwayenmu kuna yi musu wayo su muku zaɓe. Eh? Azzaluman banza, azzaluman yuhi, an haɗi, an haɗi, ku kame muka ɗauro mu ga rana. Yau dai kun san ɗan kwanan gabi dai da jama kun ji ni shiru ko. To ɗan dai wani ɗan abin gani dai an samu dai ne ɗan sami wata 'yan majina ta kama ni da yanzu kun ji ni. Dan muna na arbawa 20 sa'a. Ko yanzu majina ba ida saki na ta yi ba, amma tabbata ne muna nan sai in dai kun gyara ta, in ba ku gyara ta ba mun kuma ba mu canza, kullum sai mun tona asiri. In dai ana so wallahi sai mun tona duk shugabannin sai mun tona musu asiri. Yadda sun ka tona mana asiri suke barin muna hitowa ƙasashen waje. Muna suna tuɓe mana tuwagi ana zakko ana ture mu, mu ma haka za mu dinga tona musu asiri ga duniya ga kowa shirya. In ana so a nema matasa aiki, kai ni na rantsi da Allah duk wanda a cikin Libi in suna so, in ana so Nijar ta ci gaba, samari da a cikin Libi duk wanda ya zo bakin madama a kame shi a sa shi larwai. Ga barayi nan sun yi mana yawa cikin Nijar, ga hillani sun yi mana yawa. Dukkanin na rantsi Allah duk wanda ka gani samari nan cikin Libi, na rantsi Allah in ka bashi daga babu abin da bai yi da ita. Amma ku zaka wai don kun ɗauke mu yan iska wai sai ga mutum ya tai soja wai kawai an tai an koro shi tunda bai ba da cin hanci ba, dan kun ɗauki mutane yan iska.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna muku barka da ranar Juma'a, barka da sallar Juma'a kuma ga musulmi kaf na duniya baki ɗaya, musamman zuwa gare mu al'ummar Nijar baki ɗaya, mazanmu da mata, kakanninmu, iyayenmu, abokanninmu, muna yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin kullu alhalin, sabida mun ga canjin yanayi insha Allah rabbi. To, menene za mu cewa a dangance da siyasar mu ta Nijar, ‘yan uwana maza da mata? Mu talaka mu ne za mu kawo canji da kanmu, ba waɗannan masu kokowa ba suna mu ihu, suna ba mu jika 5, suna nihin kuɗinsu za su kawo musu mulki. A'a, mu talakawa mu ne za mu diba cancanta, ƙuri'a ka talaka, ƙuri'a ka incinka. Kuma magana gaskiya fi sibilillahi, mu don da ya gani da wannan abu ya san ko ɗan wace jam'iyya ne. Ni ɗan jam'iyyar Alhaji Ibrahim Yakuba ne, sannan ka sai dansa Alhaji Ibrahim Yakuba, MPN Kiishin ƙasa. Ina muku kira maza da mata na Nijar baki ɗaya, ranar zaɓe Ƙuri'a ka ‘yancin ka talaka, ka jefa mai ƙauna talaka wane ne? Sannan ka silans Alhaji Ibrahim Yakuba. Sabida manhohin Alhaji Ibrahim Yakuba manhohi ne na cigaban ƙasa, na cigaban matasa. Manhohi ne wanda sannan ka silans Alhaji Ibrahim Yakuba ya hango su ya gani an ga masu mulki ɗan mulkin gurguzu sun danne, sun hana matasa aiki, sun hana kowa shakat. Yanzu in mai gaskiya ya yi ƙaran mara gaskiya sai a baro mai gaskiya za a barawa a gindin hukuma, mara gaskiya ya hutu. Kaga wannan matan hanci da rashawa ne. Yanzu an waye gari duk inda wani talaka ke neman abinci gwamnati ta daɗe an sai da duwan. Yanzu Maraɗi ba ta da duwan ga hannu. Yanzu Jado an koro al'umma. Petrol ɗinmu na Nijar ba a san inda kuɗin shi suke ba.